Ka dube mu duba irin na rahama. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji yadda wata gada ta katse soyayya tsakanin 'yan mata da samari a nan Kano.
Sakamakon wannan gada ta raba mu da masoya ƙwarai da gaske.
Don jin ko ina ne masu sauraro ku biyo mu, ba iya su kaɗai ba ne ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai. Kafin nan ku dakace mu. Da karatun labarai yau ma za mu fara a taƙaice daga bakin Maryam Ahmad Alin Manzo.
Fasinjoji 14 ne suka ƙone a hanyar Gaya zuwa Wudil a wani hatsarin mota ƙirar Toyota Homa da wata mota ƙirar Hyundai Jeep. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatarwa da manema labarai cewa motar bus ɗin mai nambar Gumel 102 mallakar kamfanin Kano Line ce, ta kuma taho ne daga jihar Gombe zuwa Kano. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura reshen Kano, Zubair Mato, ya shaidawa manema labarai cewa jami'an kiyaye afkuwar haɗura sun isa wurin da haɗarin ya afku a ƙauyen Rege tare da alakanta haɗarin ga gudun wuce kima.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce a duk lokacin da mazauna karkara suka ga bakin Fulani sun shigo garinsu da shanu, su nemi shugabansu wanda ake kira da Ardo, su zauna da shi don tattauna yadda za a samu zaman lafiya tsakanin manoma da makiyayan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka ta cikin shirin 'yan sanda da jama'a na nan gidan rediyon Dala, yana mai cewa yin hakan zai taimaka matuƙa wajen magance matsalar da ake samu tsakanin baƙin Fulani makiyaya da manoma a garinsu.
Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
Sannu Maryama, da haka kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda wata mata ta garzaya gaban kuliya ta nemi mijinta ya sauwaƙe mata, domin shekaru 17 tana fama da rashin abinci a gidansa, daga bakin jakadiya Jar Mahmud Umar.
Salam Baba Suda, a gaskiya wannan mijin Allah ya shirye shi, sako daga Bilyaminu unguwa uku. Haba malam, in dai da wadata a dinga kyautata wa iyali, daga Ubala United Farawa. So maza sai a gyara hali, ba abinci lallai kan ba zaman lafiya. In ji saƙon Maryam Hamza Ikira. Wannan saƙon cewa yake, haba bawan Allah, ka sani fa matarka da yaranka amana ce Allah ya baka, saƙo daga Murtala General Daurawa. Salam, gaskiya bawan Allah abin da kake baka kyautawa, idan iyalanka ba su ji daɗinka ba su waye kake so su ji daɗinka? A saƙon ƙato angon Fatima sabuwar gandu. Kai kuwa Allah ya shirye ka, saƙo daga Ummi Abdulrahman. Zara Baby sharaɗarin ji cewa ta yi, bawan Allah ka ji tsoron Allah, ba za ka kula da matarka ba kuma ba za ka bari 'ya'yanta su kula da ita ba, Allah ya shirye ka. Kai bawan Allah sai da ta fige sannan za ka koro ta, ka ji tsoron Allah. Sako daga Ishaq Khalid Idris.
Allah ya sa mu dace. An gaida Hajara. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda wata gada ta zama dalilin raba ƙauna, kaga kenan ba ta yi silar alkhairi ba. Ta sanya masoyan kukan kishirwar ganin juna. Mai sauraro, ita dai wannan gada ta haɗa yankin gurin gawa ne da Sheka, wanda a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan samarin suke zuwa zance wajen 'yan matansu. Kaga kenan babu ruwansu da dokar tashin masu baburin a daidaita sahu daga aiki ƙarfe 10 dare, kuma babu biyan kuɗin abin hawan. Ta kan gada kawai suke wucewa daga gurin gawa su tsallaka wajen 'yan matan su Sheka. Tun da fari dai samarin gurin gawa ne suka ƙaurace wa 'yan matan unguwar Sheka, wanda ɗaya daga cikin su ta bayyana wa jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi cewar watanni 3 kenan sai dai kawai su waya da saurayinta, ya ɗauki tsawon lokaci kenan bai zo ya ganta ba, yanzu wayar ma sai dai a sulo.
A gaskiya haka ne, gashi saurayi na kusan wata fin 3 ma muna tare da shi, sai dai waya. To yanzu ta kai ta kawo waya ma ba sosai muke ba saboda tsabagen hanyar nan ba ta da kyau. Gaskiya dai abin da matsala wallahi, a duba mana. Su dubi girman Allah su zo su duba mana wannan hanya ta mu gaskiya, tunda muna fuskantar matsaloli sosai a wannan hanya.
Su ma fa samarin sun tofa ta bakin su domin sun ce ba iya soyayyar hanyar ta raba ba, har ma zumunci abin na neman cin tura.
Gurin ga ba abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya Sama da wannan hanya ta ba mu matsaloli sosai game da tattalin arzikinmu na garin Gurin Gawa.
Rashin wannan hanya yakan bani gudunmawa wajen rashin zuwa in ziyarci kakannina da 'yan uwan mahaifiyata.
To wanda shi ya ce titi ma ya dawo ga 'yan matan unguwarsu wurin gawa ya ƙyale na shekar, tunda dai idan ma ka bari sun shiga ranka, wahalar gani suke yi gada takari.
Sakamakon wannan gada ta raba mu da masoyiya ƙwarai da gaske, wacce za a iya cewa da muna soyayya da ita, amma rashin wannan gada ta sa mun rabu da ita.
Su ma tsofaffi mutanen Daura a yankin ta bakin wata tsohuwa ta ce karyewar gadar ta karya zumunci.
Ba na nuba mu da za mu shige ba, baka san wannan Allah zai kawo ya zo ya shige ba. Tunda hanyar nan gaskiya hanya ba ta lalace ba, hanya da ɗaɗɗiya ce daga lalacewarta. Gaskiya mu ma wallahi ko mu tafiya muka tashi mu ma muna buƙata da a gyara mana ita. Mu hukuntan nan Ubangiji Allah ya ba su ikon ya gaba da dace a taimaka a gyara hanyar nan.
A ɓangaren iyaye kuwa sun ce karatun 'ya'yansu ne shiga halin ƙailula ƙila wakala.
Wani lokaci idan za su je makaranta da safen nan, kafin a ce su tashi su shirya su tafi makarantar nan, lokaci ya riga ya ƙure. Musamman man aka ce yaro yana sheka makaranta, gashi yana gurin ga, amma hanyar nan babu wani dan adaidaita ko kuma a ce ana wai a adaidaita da za ta dan shigo ta dan ɗauki yara ta kai su. Yaran nan sai dai su taka da kafa su su je su karasa. To kafin a ce sun je wannan makarantar nan lokaci ya ƙure. Da na tambaye ta, akwai wani saurayi da ya zo gidana yake tambaya, yake dan zuwa can kwanaki, sai na ga kawai ya daina zuwa. Sai nake tambaya ta lafiya me yasa bai zo ba? Ta ce wallahi baba wajen ne dare, in ya zo kafin ya tafi dare yayi, to hanya ana yin ƙwace.
Malam Ɗanladi Suleiman guda ne daga cikin masu unguwanni yankin gurin gawa, kuma wakilin dagaci ya bayyana wa jakadan namu cewar ita wannan hanya ta raba musu auratayya, ga dai shi da bakinsa.
Gaskiya ta yi tasiri, ta yi illa sosai game da auratayya tsakaninmu Sheka da Gurin Gawa. An samu matsaloli da yawa, don idan kana da abin hawa da ka bi ta nan Sheka gwara ka zagaya ta Maidile. Kaga wannan mun samu matsala sosai, akwai nisa sosai ma kuwa. Muna kira ga mahukuntanmu masu faɗa aji da su kama mana agaji da tallafi domin a gyara wannan alaka ta auratayya tsakaninmu da Sheka. Sannan muna kira da roƙo a taimaka a tallafa wannan hanya da take ba mu matsala ko ta tattalin arziki. Da Allah muna kira taimaka a kama mana agaji.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku aiko mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Yanzu kuwa za mu je ga batun yadda wasu mata na gida suke fita almuru, inda wasu su ‘yan mata da suke ƙirƙirar fita unguwa barkatai, kuma iyaye na kallon su. Jakadiya Halima Adam Ahmad ta yi duba kan batun tare da haɗa rahoto.
A da dai ko matan aure in suka fita unguwa suna ƙoƙarin magariba ta yi musu a gida, amma na yanzu na ganin wata sabuwar hanya ce wacce budurwa ta ɗauki wanka samfurin wankan sukari ta kuma fita da daddare. Wayansu 'yan matan dai na tafiya unguwa da samarinsu ko guraren biki da sauransu. Dalilin haka ne muka ji ta bakin wasu daga cikin mata masu fita da magariba da waɗanda ba sa fita.
Gaskiya dai a'a. Saboda gaskiya ban da ra'ayi kuma ba za a bar ni a gida ba, kuma hakan bai kamata ba.
Eh, gaskiya ina iya fita saboda na san in zan fita ba bari na za a yi in fita ba. To shi yasa akwai wani saurayi na zai min waya ya ce min ya zo yana waje kaza, muna zuwa shopping haka dai mu yi yawace yawacen mu, daga nan kuma sai in dawo.
Eh, ina fita bayan magariba da ni da saurayina, a gidanmu ma ba a sani ba saboda kawai ina son shi.
Su ma a nasu ɓangaren iyaye maza da mata sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyinsu.
In ya kama in batta ta fita, zan batta ta fita. In kuma bai kama ba, in fitan kawai nata ne dan ra'ayin kanta take so take ji ta fita, ba zan batta ta fita ba. Amma akwai uzurrurruka suna zuwa na fitan, so in ya kama zan batta.
Gaskiya a matsayina na uwa wacce aka yi wa tarbiyya, bana yadda yarana, musamman mace, wanda ya kasance hatsari ne barinta tana fita bayan magariba. Ya kamata iyaye 'yan uwa mata su kula da haƙƙin da ke kansu akan 'ya'yansu.
Malam Munir Abdullahi ya yi mana bayanin haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu a bisa mahanga ta addinin Musulunci.
Musulunci bai ƙyale mace ma ta tafi ita kaɗai ba ba tare da muharraminta ba. Saboda haka kinga ko tafiya za ta yi, ana son a haɗa ta da muharraminta, shine ko mahaifinta ko yayanta ko ƙaninta ko mijinta ko dai wani shaƙiƙi nata, dan a kare haƙƙinta. Iyaye sun yi sakaci da wannan nauyi da Allah ya ba su, suna ƙyale 'ya'ya suna yin abin da suka ga dama, kuma ƙarshe za a zo kuma a haifi ɗa ba mai ido ba. Allah ka kiyaye mu.
Halima Adam Ahmad Baba Suda.
Allah ya kyauta, sanna Halima. Can kuwa daga unguwar Kadambawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo, wani mutum ne mai suna Muhammad Sani Nusa ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da yake zargin mahaifin matarsa mai suna Ado Sarkin Gini da aurar masa mata ga wani mutum na daban. Wato dai zargin sirikin nasa yake yi da yin aure cikin aure. Kun ji fa masu sauraro. Tun da fara dai mutumin mai suna Muhammad Sani ya ce wani saɓani ne ya ɗan gifta tsakaninsa da matar tasa har ta kai ga ya yi wa matar tasa saki ɗaya, inda kuma daga bisani ya mai da ita bisa samun daidaito a tsakaninsu, kamar yadda ya shaida wa jakadan su da Hassan Mamuda Ya'u.
Sai na tafiya bayan kwana 8 na dawo, sai na samu wani ɗan garin su kasuwar Getso, sai na aika shi, ana ce da shi Nura, ana cikin unguwar ta sai ana Sharuna, ce je sami waliyinta da mahaifinta ya tabbata masa cewa Zainab fa ta sake ɗaya mata kuma na mai da ita, amma kuma na zo ta kwashi kaya. Kuma ya je saƙon ne ya tabbatar musu. Daga baya ma da kaina na sanar da shi wali nata tare da wani abokina Yusuf wanda ya mun hanya auren nata, ko kuma muka same shi, nace na zo in jaddada maka cewa fa na mai da matata, sako ya zo maka, yace tabbas sako ya zo maka, to amma yanzu zan samu mahaifinta mu zauna da shi in bashi kamar sati da na sake dawowa sati da sai ce yayi magana da babanta, ya ce ai yanzu yana so in gani na ne, zai kira ni. Zainab din wai ta yi tafiya ko tana ƙara yana ina ne, zan zo da shi wannan aboki na wanda ya mutu ba da shi a nan Gwarzo, da ni da shi da Zainab din a zauna a tabbatar da gaskiya, domin ta ga mai cewa wai na sake ta saki uku. To wallahi ba haka muka ba gaskiya ba wannan. Ina ta bibiya ya kira mu kuma bai kira mu mun zauna dan ba, aikowa nake turowa nake, kawai sai na ji labarin kwatsam muka ji an daura aure. Billahi la ilaha illa huwa, mata ta ce, amma a ce yanzu ta aure da aure na.
To mutumin dai ya ce wata rana bayan da suka sake samun saɓani da ita kan matsalar da ke tsakaninsu, ya dawo daga wajen aikinsa ne na yau da kullum, kurum sai ya tarar babu kayan matar tasa kuma ba ta cikin gidan baki ɗaya, sai ‘yan kayayyakinsa, ma'ana dai ‘yan uwanta sun kwashe kayan ɗakin baki ɗaya. Ko da ya so jin ba'asi sai aka ce masa wai ya yi mata saki uku. Lamarin da ya ce shi san ba haka ba ne, inda suka zauna da mahaifinta da sauran ‘yan uwa kan lamarin, wanda daga bisani kawai ya ji an ce wai ta tare a gidan wani da aka ɗaura mata aure da shi, wanda hakan ta sa ya nemi ɗaukin mahukunta kuma ciki har da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke ƙaramar hukumar Gwarzo.
Wannan ƙungiya ta human rights na same su, nake karanta musu, nace to wannan abun ya fi ƙarfi na. Suka kira shi yaki zuwa, shi mahaifanta aka rintuma kuma muka je gidansa gaba ɗaya muka same shi, aka karanta, ya ce wai shi saki sani bai san maiwa ba, kuma sakin nan ma da baki ne, ba wai takarda rubuta ba. Aka zauna aka ce to akwai shaida mana da shi, ya ce ai shaidar sa shi wancan uba nata wanda ya mata uba ce. Aka kira shi ya tabbatar cewa na sake ta kuma na mai ita. Sannan aka ce waye kuma, nace akwai waliyin ta shi ma kuma aka kira shi, na turo bayan kwana 8 an gaya masa, ya ce eh tabbas na zo da anan dai gaban babanta a zauren sa. Kace to da Allah ya dakatar da auren daga hujjoji sun zo. Kawai washe gari Juma'a da ma ran Alhamis kawai sai kwatsam muka ji an daura aure.
To misali a iya cewa ba auren soyayya kuka yi da ita ba da har ta amince aka yi mata wani auren ita.
Ba haka ba ne, shi wannan wanda ya aure ta asalin tsohon mijinta ne wanda ta fito wurin sa, wanda ya aure shi ne ta sake kuma gurin sa.
Dama tana son sa da yake.
To shine dai wallahi, to kuma gashi dai.
Kasancewar tun ma kafin mahaifin nata mai suna Ado Sarkin Gini ya aurar da matar tasa ga wani namijin, ya shigar da kokensa a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo domin haɗa ƙarfi da ƙarfe kan lamarin. Hakan ya sa shugaban ƙungiyar na yankin, Barista Ismail ya magantu, wanda ya ce tuni suka fara shirye-shiryen shigewa gaba wajen ganin an ɗauki matakin da ya dace.
Ya zo ya sanar cewar ga matar shi za a ɗaura mata aure da wani. Ni ba na nan ma lokacin yana ban fai kan wani kes ɗin. To amma jin wani abin sai na haɗa kwamiti nan da nan na ce je fadar hakimin Shanu sa sanar da su ga abin da ke da akwai in ba su sani ba. Ka je wajen limamin aka ce to kai da ɗaura wannan yarinya aure domin da auren wani akan ta. Limami ya ce to shi tunda haka ne a bashi a rubuce. Su memba ɗina suka gaya min cewar ga abin da ke da akwai, na ce to ku je ku rubuta takarda ku bashi a rubuce. Ya sa muku hannu ya ba ku acknowledgement ya sa muku hannu. Suka mai takarda ya ce ba zai ɗaura ba gaskiya tun daga takarda ta zo. Sannan suka rubuta takarda suka kai wa DPO ofishin 'yan sanda, suka rubuta suka kai wa shi uban yarinya cewar kai ya daura mata aure da auren wani. Amma duk da haka shi uban yarinya suke gaya min cewar ya ce babu wanda ya isa ya hana shi daura auren. To kuma sai muke kallon cewar ba zai yiwu a ce muna ji muna kallo haƙƙin wani ya sariya mu zura ido haka kawai ba. Za mu yi dukkanin abin da ya kamata mu yi dan ganin an tsere doka Allah subhanahu wataala.
Jakadan nama Hassan Mamuda ya ube ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa ya tuntuɓi mahaifin Zainab ɗin mai suna Malam Ado Sarkin Gini.
Mazaunin Ƙofar Mai Yangu da ke ƙaramar hukumar Shanono ta wayar talho, wanda ya tabbatar masa cewa tabbas Zainab ɗin ‘'yarsa ce kuma ya aurar da ita ga wani, amma fa ya ce shi ba da aure kan aure ya aurar da ‘'yar tasa ba, wacce na Muhammad Sani ya daɗe da sakarta, wanda ya zuwa yanzu kusan watanni 7 kenan. Sai dai kuma kwana da gadon namu ya soya da muryar mahaifin lamarin ya gagara, sai ya kashe wayar. Bayan ya ƙara kiransa a wayar ne ya ƙara miƙa masa buƙatar na ɗan muryar tasa, sai ya ƙara kashe wayar. To cikin ikon Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari. Allah ya kyauta, amin. Ita kuwa kotun majistar mai lamba 48 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Raba Abdulkadir ta aike da wasu matasa huɗu gidan gyaran hali. Ana zargin matasan dai da laifin haɗa baki garkuwa da neman kuɗin fansa da kuma laifin kisan kai. Laifukan sun saɓa wa sashi na 97 da 221 na kundin hukumar masu laifi. Magatakardar kotun shine ya fassara masu hukuncin tuhumar, inda aka zargi cewar sun haɗa baki sun sata wani ƙaramin yaro mai suna Hamza Harisu, ɗan kimanin shekaru 5 a ƙaramar hukumar Doguwa. ‘Yan sanda sun yi zargin cewa matasan sun sace yaron sun kuma nemi naira miliyan 20 kuɗin fansa. Daga ƙarshe an yi zargin cewa sun kashe shi, sun sanya gawarsa a cikin buhu, sun yi rami sun binne gawar. Matasan da ake zargi sun haɗar da Adam Ibrahim da Abdul Mas'ud da Fidda Ɗahiru Bashir ɗan Kanike, dukkaninsu mazauna ƙauyen ‘'Yan Tama da ke ƙaramar hukumar Doguwa. An yi umarnin a cigaba da tsare su zuwa ranar 9 ga watan 1 na shekarar 2023 mai kamawa. Yanzu haka dai wani matashi na can garkame a gidan ajiya da gyaran hali biyo bayan ikirarin da ya cewar sai ya hallaka kawunsa. Wa iyazu billahi. Dan jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Matashin mai suna Haruna Abubakar, wanda suke tare gida ɗaya da kawun nasa a unguwar Rimin Keɓe da ke ƙaramar hukumar Ungogo, ya gurfana ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kuna 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar tsoratarwa, laifin da ya saba da sashi na 227 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa kawunsa mai suna Nasir Suleiman shine wanda ya karasa a wurin 'yan sanda kan cewar ya yi ikirari zai kashe shi tare da 'yan uwansa hamma da mahaifiyarsu. Bayan kuma 'yan sandan sun gama bincike ne suka gurfanar da shi a gaban kotu. Ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar, take ya amsa. A nan ne Abidin ɗin ya roƙo ƙarƙashin sashi na 356 biyu cikin baka na kundin ACJL kan cewar a hukunta shi, tunda dai ya amsa bisa ikirarin bakinsa. Kotun kuma ta karɓi roƙon, amma fa ta ɗaga zaman zuwa ranar 25 ga wannan wata na 11 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don yin hukunci. Ta kuma yi umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa waccan rana. Tuni kuma aka danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran halin, Abba Aliyu Abdullahi Kabara, don kai shi sabon matsugunin da kotun ta yi masa. Masu iya magana dai na cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Allah shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin Baba Habu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai da sada ku da jakadiya Salma Hamisu Musa. Salma, gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan karcewar jikin jarirai.
Misali kamar yaran da suka sha wahala lokacin naƙuda, aka yi ta naƙuda, aka yi ta naƙuda, sai kaga an fito da su kamar jikin su ya kakkarce, ko kuma garin wanka a karce yaro, ko kuma wani abu da ya taɓa yaro ya ji mishi ciwo a jiki. To duk yaron da ya samu karcewa ya kamata a kai shi asibiti, saboda kamar fata ta buɗe, in fata ta buɗe kuma ƙwayoyin cuta za su iya shiga ta gurin, jini zai iya fita ta gurin, sannan kuma wannan karcewan saboda yaro ya zubar da jini zai iya sa ya samu jaundice. Wasu kuma za a ga kamar maki, kamar ko garin wanka ko an buge su ko an dake su, sai a ga taron jini ya kwanta a ƙarƙashin fatar su. To wannan ma ya kamata a kai su asibiti, don wannan zai iya sa su samu matsalar jaundice, ko kuma jini ya ragu, ko kuma daga baya zai zama musu wurin yayi ruwa har ya kawo wani ciwo daban. To ya kamata a lura da wannan.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida maman Aiman. Daga nan kuma sai ci gaban fanninmu na dausayin ma'aurata Tare da Hadiza Balanti ciyar ɗiyar 'yan gurasa.
Wata mata mai yalwataccen hali ta auri wani ɗan kasuwa, sai Allah ya buɗa masa, ya yalwata masa kasuwancinsa, sai ya siya mata kayan ado masu yawan gaske. Sai wasu kwanaki masu tsanani suka zo musu, wanda sai da kasuwancinsa ya tafi daga farkonsa har ƙarshensa, ma'ana ya rasa komai da komai nasa. Babu abin da ya rage sai ɗan kaɗan. Sai matar tashi ta bashi dukkan abubuwan da ta mallaka na gold wanda ta zo da su daga gidansu da wanda mijinta ya bata. Sai ya kasance yana juya kuɗin kayan adon nata har ta kai ya tsaya da ƙafarsa. Wannan ita ce ɗabi'a kuma da hali na mata masu nagarta. Yayin da wannan ɗan kasuwa arzikinsa ya dawo yadda yake har ma ya ɗara, sai ya dawo mata da gold ɗinta kuma ya ƙara mata da misalin adadinsu saboda taimaka masa da ta yi da kuma tsayuwarta a bayansa. Ya ‘'yar uwata musulma, anya ko za ki iya bashi gold ɗinki ya sayar domin yin kasuwanci? Ko kina tsoron idan ya samu arziki zai ƙaro miki abokiyar zama? Ki yi tunani ‘'yar uwata, aljannarki tana gurin mijinki. Gwargwadon abin da za mu kawo muku kenan a cikin waɗannan nasihohi. Sunana Hadiza Balanta ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani ya sanya waɗanda aka yi domin su kuma suna ji suna amfana. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen zuwansa gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki shi ke sanya min idanu. Abba Ibrahim lafazi ke sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu kamar na gabatar da ke cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiya za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.